Assalamu alaikum, ga labaran duniya, mai karantawa Mudassir Umar Foti, amma da farko ga muhimman kanunsu. Gwamnatin tarayya ta ayyana ranaku biyu ga ma'aikata domin su kasance ranakun hutun gudanar da bikin ƙaramar sallah. Fadar mai alfarma Sarkin Musulmi ta sanar da al'ummar musulmai a Najeriya da su fara duban watan Shawwal. An sake gurfanar da tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele. Aƙalla mayaƙan Boko Haram sama da 200,000 ne suka ajiye makamansu a jihar Borno. Sojojin Isra'ila sun fara ficewa daga zirin Gaza. Ga labaran dalla-dalla. Gwamnatin tarayya ta ayyana ranar Talata 9 ga wata da ranar Laraba 10 ga watan Afrilu a matsayin ranakun hutun bikin ƙaramar sallah. Ministan harkokin cikin gida Dr. Olubunmi Tunji-Ola ya sanar da ranakun hutun a madadin gwamnatin tarayya a ranar Lahadi. Ministan ya kuma yi kira ga al'ummar musulmi da su yi riko da kyautatawa da soyayya da haƙuri da zaman lafiya wanda suka koya daga Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam. Haka kuma ya nemi 'yan Najeriya da su ci gaba da nuna haɗin kai da ƙaunar junansu, wanda zai wanzar da zaman lafiya a ƙasar baki ɗaya. Ministan ya yi wa ɗaukacin al'ummar musulmi murnar zagayowar bikin ƙaramar sallah tare da yin addu'ar samun ladar Ubangiji daga ibadar azumin da suka gudanar. A cewar sanarwar, idan har an ga wata a ranar Litinin, to ana sa ran ranar Talata ta zama ranar da musulmi za su sha ruwa. Idan kuma ba a gani ba, to Laraba ce za ta zamo ranar sallah kai tsaye. An sake gurfanar da tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele a gaban wata kotu a birnin Legas bayan hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa a ranar Juma'a ta shigar da wasu sabbin tuhume-tuhume har guda 26 da ake zargin sa a kansu na aikata zamba da kuma cin hanci da rashawa. Tuni dai Emefiele ke fuskantar tuhumar zamba a wata kotu a Abuja, babban birnin ƙasar, wanda ya musanta bayan tsare shi a watan Yunin bara da hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta yi. Daga baya aka mayar da shi hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, kuma an bayar da belinsa a watan Nuwamba. Tuhume-tuhumen na baya-bayan nan sun haɗa da karɓar cin hanci da kuma karɓar kyaututtuka da aikata almundahana da mallakar dukiyoyin gidaje ta hanyar rashin gaskiya da samar da wasu damammaki ga abokansa waɗanda ba su cancanci samu ba, kamar yadda takardun kotun suka nuna. Mai alfarma Sarkin Musulmi kuma shugaban Majalisar Ƙoli ta harkokin addinin Musulunci ta Najeriya, Mai Martaba Muhammad Abubakar, ya buƙaci al'ummar musulmi da su fara duban jinjirin watan Shawwal na shekarar 1445 daga ranar Litinin 8 ga watan Afrilu nan da muke ciki. Sarkin ya bayyana hakan ne a wata sanarwa da babban sakataren Majalisar Ƙoli ta harkokin addini, Farfesa Ishaq, ya fitar a ranar Lahadi. Farfesa Ishaq ya ce idan aka ga wata a ranar Litinin, Sarkin Musulmi zai bayyana ranar Talata a matsayin 1 ga watan Shawwal. Sai dai ya ce idan ba a ga jinjirin wata a wannan rana ba, Laraba 10 ga watan Afrilun shekarar 2024 za ta zama ranar ƙaramar sallah. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun Farfesa Sambo Wali Junaidu, shugaban kwamitin ba da shawara kan harkokin addini a Majalisar Sarkin Musulmi, ta ce ranar Litinin ne 29 ga watan Ramadan shekara ta 1445, kuma ranar za a fara neman jinjirin watan Shawwal. Gwamnatin jihar Borno ta ce akalla mayaƙan Boko Haram sama da 200,000 ne suka ajiye makamansu tun bayan ƙaddamar da shirin yin afuwa a jihar. Mai magana da yawun gwamnan jihar, Baba Sheikh, ya shaida wa manema labarai wannan nasarar da suka samu a ziyarar aikin da ya kai a jihar Lagos. Ya ce gwamnan jihar Babagana Umara Zulum ya gayyaci duk masu ruwa da tsaki a Borno domin tattaunawa yadda za a ƙaddamar da shirin baiwa mayaƙan damar dawowa cikin al'umma. Ya ce bayan samun amincewar shugabannin al'ummomin jihar, gwamnati ta ƙaddamar da shirin na kwance ɗamara da sauya tunanin mayaƙan Da kuma sake mayar da su cikin jama'ar jihar. A cewarsa, tuni shirin ya samu karɓuwa da kuma goyon bayan Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda ya ziyarci jihar a kwanan nan. Sheikh ya ce a ƙarƙashin wannan shirin, gwamnatin jihar ta samar da waje inda take karɓar tubabbun da kuma horar da su wajen sauya musu tunani. Ya kuma bayyana cewar saɓanin yadda wasu jama'a ke tunani, ya zuwa wannan lokaci babu wata ƙaramar hukuma a jihar da ke ƙarƙashin masu tada ƙayar baya. Ya ƙara da cewa wannan nasarar ce ta ba da damar mayar da dubban 'yan gudun hijira zuwa garuruwansu bayan sake gina musu gidaje da cibiyoyin kula da lafiya da kuma kayan more rayuwa. Kuna kallon labaran ne daga nan gidan talabishin na Al'umma TV. Yau Litinin 28 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da 8 ga watan 4 na shekarar 2024. Idan muka dawo hutu, labaran za su ci gaba.
Watan Ramadan, watan alfarma, watan jin ƙai da rahma, watan gafarta zunubai, watan da ake nunka ayyukan alkhairi. Akan haka ne hukumar zartarwa ta Al'umma Talabijin da ke Gusau, jihar Zamfara, ke sanar da hukumomin gwamnati, manya da ƙananun 'yan kasuwa da ɗaiɗaikun jama'a cewar ƙofa a buɗe take ga duk mai son ɗaukar nauyin tafsirin watan Ramadan ko kiran sallah a lokacin buɗe baki, wato Magrib, da ya garzaya ofishin hukumar da ke bayan asibitin mata da ƙananan yara King Fahad da ke Samaru Gusau, ko a tuntuɓi sashen talla a kan wayar salula kamar haka: 08085358545. Al'umma TV, nagari na kowa, muke faɗi a ji kuma mu nuna a gani, sai kun zo.
Barka da dawowa. Cece kuce yana ci gaba da gudana tsakanin gwamnan jihar Kano da tsohon gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje, inda aka kafa kwamiti kan bincikar tsohon gwamnan akan almundahanar da ake zargin ya tafka a lokacin gudanar da mulkinsa. Daga jihar Kano, Walid Yusuf Hari na ɗauke da ƙarashen wannan labarin.
Tun da fari dai gwamnatin Kano ta ce, maimakon tsohon Gwamna Ganduje ya tsoma baki cikin salon mulkinta, kamata ya yi ya mayar da hankalinsa kan yadda zai kare kansa daga tuhume-tuhumen da ake yi masa. Gwamnan na Kano ya ce tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APC na riƙo, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ba shi da bakin magana kan yadda suke tafiyar da harkokinsu na gwamnati, ganin irin badakalar da ake zargin an tafka a lokacin da yake gwamna a tsawon shekaru 8. Mai magana da yawun gwamnan na jihar Kano, Sanusi Bature Dawakin Tofa, ya ƙara da cewa tsawon wa'adin mulkin da ya yi na tsawon zango biyu, gwamnatinsa cike take da badakala tare da almundahana a kan dukiyoyin al'umma. Kamata ya yi ya mayar da hankalinsa kan yadda zai kare kansa daga zarge-zargen da ake yi masa da iyalansa. Haka kuma ya ce abin kunya ne a ce gwamnan ya tunkari kafafen yaɗa labarai, inda ya ce zai yi watsi da maganar kare kansa, duk kuwa akwai wani bidiyo da suke zargin shi ne ke karɓar cin hanci da ya ce wannan ya zubarwa da al'ummar jihar Kano mutunci da kima. A cewar Sanusi Bature Dawakin Tofa, muna kira ga hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta fito da ainihin binciken da ta yi akan wannan bidiyo na faifan dalar da aka sake shi a shekarar 2018 domin al'umma su san na gaske ne ko kuma akasin haka. Wannan takaddama na zuwa ne mako ɗaya da kafa wani kwamiti da zai yi bincike kan ɓarnatar da dukiyar al'umma da rikice-rikicen siyasa, musamman na faɗan daba, da gurfanar da shi da iyalansa a gaban kotu kan zargin almundahana da dala 413,000 da wata naira tiriliyan 1 da miliyan 38 a jihar tsakanin shekarar 2015 zuwa 2023. To sai dai ɓangaren tsohon gwamnan na Kano Abdullahi Umar Ganduje sun mayar da martanin cewa Abba Kabir Yusuf ɗin na amfani da hakan ne don ɗauke hankalin al'umma daga kan gazawarsa wajen sauke nauyin da ya rataya a wuyansa. Edwin Olofu shi ne sakataren yaɗa labaran Abdullahi Umar Ganduje, Ya kuma ce wannan maganganu na gwamnatin Kano duk shafi faɗi ne, saboda babu abin da suke yi na a zo a gani tun da suka hau kan karagar mulki. Wannan ta sa suka ɗauko maganar bincike domin su ci masa zarafi shi da iyalansa. Daga jihar Kano, Walid Yusufari, labarun al'umma.
Cibiyar bincike kan kimiyya da fasaha wadda ke da ofishi a cikin Jami'ar Jihar Yobe ta shirya gasa ta musamman ga matasa kan bincike da nazarin yadda za a zaƙulo magungunan da za su yi yaƙi da cututtuka da kuma ƙere-ƙere na zamani waɗanda za su taimakawa al'umma. Dr. Mahmud Bukar Maina, likitan ilimin kimiyya fannin ƙwaƙwalwa a Najeriya, na daga cikin waɗanda suka shirya wannan gasar. Ya kuma yi ƙarin haske a kan lamarin. Wakilinmu daga jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
Likitan ilimin kimiyya da fannin ƙwaƙwalwa a Najeriya, mai baiwa gwamna shawara akan bincike kimiyya da fasaha a jihar Yobe, a shugaban cibiyar bincike kan kimiyya da fasaha da ke da ofishinta a jami'ar jihar Yobe, Dr. Mahmud Bukar Maina, ya yi kira ga matasa da su zama masu bincike da nazari.
Wata ƙasa in ka duba ci gabanta da success nata na gurin kind of economy da sauransu, duka ya ta'allaka ne da yanayin matasanta da kuma yanayin da suke kawo innovation. Yanzu ka duba sha'anin wuta, sha'anin wani electric cars, sha'ani na artificial intelligence, sauransu, su ne abubuwan da suke driving ɗin economy. To, the only way da za mu iya samu ya kasance mun ribanta daga irin wannan abin shine idan muka samu muka yi identifying ɗin matasa wanda suna da hazaƙa ta wannan area, domin su zo su nuna mana, kuma a ba su daman yi showcasing ɗin talents nasu, domin su ma su kai su promoting ɗin irin wannan abu a jihar tamu. Yawa. So ka gani, fari dai za mu ba wanda suka zo kan number 1 500,000, na biyu kuma 300,000, na uku 200,000. Mun kuma wallafa wannan abu a all parts of the jiha so da mutane za su sani. Bayan haka kuma gashi through radio, through TV.
Larema Babazau ɗaya ne daga cikin masu kula da cibiyar bincike da kimiyya da fasaha ta jihar Yobe, ya yi ƙarin haske.
Yadda matasa za a recognizing ayyukan da suke yi a nan 'yan jihar Yobe, a faffun jihar Yobe, yadda za a yi a recognizing effort nasu na ganin sun samo solution to our problems. Kasan ita research ana yi ne don a samo solution to problem. So ya za a yi a san 'yan Yobe da suka yi wa'annan abubuwan da kuma 'yan Yobe da maybe ma bai je makaranta ba amma ya iya kera wani abu. To shi yasa shi shugaba ya ga ya dace a ciro da irin wannan competition ɗin.
A nasa ɓangaren, Abdurrahman Idris Alkamis ya ce shirya irin waɗannan gasa zai taimaka matuƙa gaya tsakanin matasa domin su yi nazari wurin lalubo cututtuka masu addabar al'umma.
Wannan abun zai taimaka wajen zaƙulo 'yan jihar Yobe masu hazaƙa wanda abubuwan da suke yi suna making impact amma duniya ba ta sani ba. So wannan abun zai making sure mun echoing abun da suke yi, sannan kuma an rewarding nasu. Ba zai tsaya a nan ba, za a yi ƙoƙari wajen tallafa musu.
Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Edo, Funsho Adeboye, ya hana 'yan sanda ƙwacewa da duba wayoyin hannu na mutane yayin da suke sintiri a jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ne ya sanar da haka a shafin sana sada zumunta na rundunar da ke yanar gizo a makon jiya. Kwamishinan 'yan sandan jihar ya gargaɗi jami'an rundunar da su daina wannan aika-aika, domin babban sufetan 'yan sanda ya umarci kwamishinoni da AIG na shiyoyi da su sanya ido kan ma'aikatunsu. Wannan umarnin da kwamishinan ya ba da ya biyo bayan watanni 2 da kwamishinan 'yan sandan jihar Legas ya ba da umarnin irin haka a jihar. Rundunar ta ba da wannan umarnin ne bayan ƙorafe-ƙorafen al'umma da suka yi na yadda jami'an tsaro ke yi musu kutse a cikin wayoyinsu da ƙarfin tsiya. Dakarun sojin Isra'ila sun fara ficewa daga wasu yankuna da ke kudancin Gaza da ma waɗanda ke Khan Yunis bayan kwashe watanni 6 ana gwabza ƙazamin faɗa. A sanarwar ta dakarun IDF ta ce rundunar da ke jibge a Khan Yunis Ta gama aikinta a yankin. Sanarwar ta ƙara da cewa sojojin za su ci gaba da kai komo a Gaza da ma ci gaba da gudanar da ayyukan tsaro a faɗin ƙasar. A ranar Asabar, sojojin Isra'ila sun bayyana gano gawar guda daga cikin mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su a kan iyakar Yunis, garin da ake ganin na da matuƙar muhimmanci, dama ana zargin shi a matsayin maɓoyar mayaƙan Hamas. Ƙasar Hamas ta tabbatar da cewar mataimakin shugabanta zai halarci zaman tattaunawar da za a yi a ƙasar Cairo, sai dai ta ƙara jaddada cewar dole sai sojojin Isra'ila sun fice daga Gaza, kuma ta buƙaci da a kawo ƙarshen yaƙin gabaki ɗaya gami da barin mutanen da aka raba da matsugunansu komawa gida. Jami'an diflomasiyyar ƙasashen Masar da Qatar da Amurka na fatan wannan zama ya kawo ƙarshen yaƙin da ya cika watanni 6 ana yin sa, a cimma kyakkyawar yarjejeniya da za ta kawo ƙarshen salwantar rayukan fararen hula. Yanzu kuma sai sashen wasanni tare da Walid Yusuf Hari.